بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده تعالى حق حمده، سبحانه لم يزل بديئا خلاقا، أودع البرية نوازع مشاعر وأشواقا، وأعقبها جزاء وفاقا. ربي لك الحمد العظيم لذاتك حمدا وليس لواحد إلاك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تأمر القلب إشراقا والروح ندى وإيراقا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أزكى العالمين أرومة وأعراقا، صلى الله وبارك عليه نهلنا من الحب الطهور كأسا دهاقا، وعلى آله الطيبين المترعين حنانا وإشفاقا، وصحابته الغر الذين انبثق بهم الحق انبثاقا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان يرجو معالي الإشفاق، وسلم تسليما كثيرا أبد الدهر رقراقا. ويا رب صل وسلم وبارك وأنعم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، الذي ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما، وابعثه اللهم مقاما محمودا، وعلى آله الطيبين المطهرين وصحابته الغر الميامين المهاجرين منهم والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan tambayoyi ba su da alaka da abin da za mu yi magana a kai insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe ma dumtu hayya, insha Allah za mu karanta su a karatunmu na nan. Insha Allah sai a ba da amsar su, duba da za su janye ni daga abin da nake so in kai gare shi da ikon Allah. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa da komai, wanda cikin ikonsa subhanahu wata'ala da taimakonsa ya kaddara sake saduwanmu da 'yan uwa masu albarka a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a, don ba da ɗaya daga cikin abubuwan da suke wajibi gare mu, mu musulmai aƙilai, wanda kuma Allah ya ara wa lafiya ya ba mu kuma dama da lokaci. Muna gode mishi akan wannan ni'imomi da ya mana. Kamar kullum Allah shine ahali na godiya, la nuhsi sana'an alaihi bal huwa kama asna ala nafsihi fi muhkamil ayat. Ba wanda ya isa iya gode wa Allah subhanahu wata'ala, ba wanda ya isa iya kaiwa yabo da kirari ga Allah, sai dai ya yanyani iya abin da zai yanyana, amma Allah shi ya gode wa kansa, ya yabi kansa da kansa subhanahu wata'ala. Muna gode mashi da ya ara mana lafiya da lokaci na wannan rana. Muna addu'a karo na farko ɗalibai da ke cikin wannan jami'a da suke zana jarabawa, muna addu'a Allah ya ba da nasara a wannan jarabawa, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara. Kamar semester da ta wuce akwai koke-koke da matsaloli da za ka iya ganin ɗalibai sun fuskanta na yanayin makin da aka samu da kuma abubuwa dai ga sunan ba ana cewa komai ba a cewa komai. To muna addu'a Allah ya sa wannan semester ta zarto ta ninninka waccan alkhairi da albarka gaba ɗaya. Allah ya sanya albarka a karatukan gaba ɗaya. A karo na biyu Muna ƙara addu'a ga 'yan uwanmu marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya gida ko asibiti. Waɗanda suka rasu a wannan gari, jihar Kano, a wannan mako, wannan watanni, muna addu'a Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya gafarta musu. Allah ya ba mu lafiya da aminci da zama lafiya, ya kare mu da dukkanin abin da zai iya zama da na sani ko kash ko wash ko da na sani ko wayo Allah. Allah ya kawo mana da shi, ya ba mu aminci da zaman lafiya. A gurguje, duba da lokaci ya ja, idan mun ɗauki manufar rayuwa ta mu, mu 'yan adam, cewa muna rayuwa bisa ga tsari na doron shari'a, sannan muna rayuwa bisa ga tsari na constitution da muke da shi a ƙasa. Haka cikin wannan makarantar muna rayuwa ne bisa ga dokoki guda biyu. Akwai doka ta Allah subhanahu wata'ala, dokoki na Allah wanda shi ya shimfiɗa, wannan ko kana kurkuku za ka bi su, ba bambanci da kana gidanku ko kana makaranta ko kana waje ko kana titi ko kana kurkuku, in dai kana da rai, akwai dokoki da Allah ya dora ma wanda za ka bi su. Wannan dokoki ko sun shafi dukkanin wanda yake musulmi baligi mai hankali, namiji ko mace. Sannan akwai karo na biyu, dokokin makaranta ita kanta. Akwai tsare-tsare da dokoki da wannan makaranta take da su. To, abu na farko, idan har akwai doka ta Allah, akwai doka ta makaranta, to wannan dokoki ɗin su za mu bi. Idan akwai wanda ba musulmi ba, wanda akwai wanda ba musulmi ba a wannan jami'a, to akwai doka ta makaranta a kansu, sannan akwai doka ta constitution, duk da dai ta shafi musulmi da ba musulmi ba, akwai doka kuma ta Bible ga wanda yake Kirista. To, duka waɗannan dokoki da na ambata ba su ba wa wata ƙungiya ko wasu gungun ɗalibai ko wani ɗalibi dama aiwatar da wani abin da ya saba da dokokin da na ambata ba. Kamar yadda muke gani, an yi zaɓe a wannan makaranta na shugabancin ɗalibai. Mun ga kuma abubuwa da suka faru, yadda zaɓen ɗalibai da ba wai wani abu ne wanda ya taka kara ya karya wanda har za a tsaya ana ta rabe-raben kuɗi da wasu abubuwa ba. In ka auna a shekaru can baya, ba ma kowa ne yake fitowa ba, kowa ne yake so. To amma yanzu sai ya zama yadda ka san zaɓe da ake yi na jiha ko zaɓe na ƙasa, haka ya zanto wannan zaɓen. Wasu sun samu sa'a ko nasara sun ci. Wannan sa'a ko nasara da suka ci jarabawa ce gare su, ba wai abun murna ba ne ba. Murnar su shine ran da suka gama lafiya, suka sauka lafiya, sannan suka samu kwalinsu na makaranta lafiya, wannan shine nasara. Amma yanzu dan ka zama wani shugaba a kowane mukami cikin makamai, kowane mataki cikin matakan da ake zaɓar ɗan adam ko shugaba na ɓangaren shugabancin ɗalibai, wannan bai baka dama a ce nasara ka samu duniya da lahira, kuma ko kuma ka samu hayewar karatunka. Wannan ba shi ba ne ba. Don haka muna musu addu'a da fatan alkhairi waɗanda suka haye. Kiranmu ga waɗanda ba su haye ba, kamar yadda wasu lokutan Bature yana cewa idan ka ga hayaƙi-hayaƙi wasu lokutan yana tashi, idan ka bi dogon bincike za ga akwai wuta can ƙasan hayaƙi, ita ce ta bayu ga wannan hayaƙin ya bayyana. To, abubuwa da suke yaɗuwa na cewa akwai wanda suke ganin za su tada hatsaniya, to hukumar wannan makaranta tana jan hankali a zauna lafiya, tana jan hankali kada wasu ɗalibai su tada wata fitina ko su tada wata zanga-zanga ko wani abu a wannan makaranta. Da haka hukumar makaranta tana jan kunnen, a dama dai ai ko ma siyasa wace iri ce, kowane irin mukami, to ai ita kanta makaranta fa karatu kake yi kullum, za ka je ka ci jarabawa kuma, amma kai ɗin nan da za ka fito daga ɗakin jarabawa a ce yaya, ba za ka ce wallahi na haye ba, sai dai ka ce insha Allah muna kyakkyawan zato. Ashe ka san ko ka ci ko ka faɗi. To haka ita ma takara ai ko ka ci ko ka faɗi. Idan ya zanto ka faɗi, ka ƙi yadda ka faɗi, baka yadda ba, sai ka tada fitina, to ai kenan babu ma zaɓen, ba za a taɓa yin sa ba. Domin nan da wani ya fito shi ma haka zai, kenan babu nan da za a ce za a yi a tsari na dimokuraɗiyya in akwai shi a makaranta. Da haka hukumar makaranta tana jan hankali 'yan uwan ɗalibai a zauna lafiya, kada a tada fitina ko tashin hankali. Karo na biyu, akwai nan da 'yan kwanaki 10 ko abin da ya kama da haka, wasu za su fara a murnoni na ko murna ta fita Graduation da za a yi nan da wasu 'yan kwanaki, akwai fitina da da ba a santa ba a jami'o'i, daga baya ta bayyana. Kuma mun gani a jami'o'i da dama a nan arewa yadda hukumar jami'o'in, hukumomin jami'o'in suka soke wannan. To, na farko, mu daga ɓangaren mu, shawarar da muke bayarwa shine nasiha da jan hankalin ɗalibai. Na biyu, muna kira ga ita hukumar makaranta to ta haramta abin man gaba ɗaya, shikenan, ba sai an yi nasiha ba. Kaga ba wata magana da ya zama doka, ai ba wata nasiha da za a yi, dan kowa ya san doka ne. Shine wata fitina ta sign out. Lokacin da mutum ya gama karatu, ba shi ke nuna ka samu aiki ba ai, ba kuma shi ke nuna ma'aikatar da aka ɗauki ko dan ka gama karatu za a ɗauki ka ma'aikatar da za ka ringa samun kuɗi yadda kake so ba ai. Ba wannan ba ne ba. In wannan ne, akwai wanda suke da dama digiri biyu ba suke da shi, yanzu sun kai ga na uku, amma ba su da aikin yi, ko aikin da suke yi bai kai ya karya ba, kuɗin bai isa su a wata guda, ballantana kai daga matakin digiri ɗaya. Lokacin da gama karatu, za ka roƙi Allah ya sanya albarka a karatun, don ko ba komai za ka tuno akwai neman aiki. To maimakon ka gode wa Allah, sai ka rasa sakamakon da za ka yi wa Allah shine za a saka wasu riguna farare. Ko da da wannan riga a jikina zan sa farar riga ko in cire ta, ko ba bambanci ni da mace duk ɗaya, da makoki a hannuna, ina tafiya zan iya ganin wannan bashi. Za a iya samun mace a dafa kirjinta ko ka ɗora hannu kan nonanta, duka laifi babu laifi a tsarin ku sign out. Ka rubuta abubuwan da za ka rubuta a kai kamar mahaukata, haka mutum zai zama. Rigar dama za ka yadda ka san rigar boka, rubutu ne ake yin sa ɓangare ɓangare. Zan iya juya ma baya, mace za ta iya min, namiji zan iya wa mace za ta iya min. Wannan ko shakka babu rashin hankali ne, saban Allah ne cikakke a ciki. Saboda haka abin da za a yi, kowa ya zo da na ganka in baka, sai ka zo ka rubuta mu, ko ka rubuta mu a gefe, ko in daga ko in baya. Wannan saban Allah ne. Babu inda doka ta shari'ar musulunci ko doka ta constitution ko dokar constitution din makaranta ta yadda ai wannan, ba ma ya ciki kwata-kwata. Daga baya wani abu ne wanda ya bayyana wanda kuma saban Allah ne. To kira ga 'yan uwa ɗalibai, mu ji tsoron Allah. Waɗannan kwanaki da suke towa, mutum ya sani bai fa an shi result ɗinsa ba. Bar ganin ka gama, a wannan sign out ɗin za ka iya janyo wa kanka abin da ba dai ka gama jaraba ba, ai ba shi ke an buga jaraba taka ba, ai ko ai akwai ragowar lokaci da za a buga. To in ka zo ka samu carry over fa, kaga dai an yi ba ai ba. Idan ma mu je result ɗinka yayi komai, to sai aka ɗauke ka aiki, sai ka samu aiki. To kai da zaka dunkufa da kanka zuwa ga Allah, ka roƙi Allah, to kuma sai ya zanto kana saba wa Allah a lokacin da me ya baka wata ni'ima. Wannan ko shakka babu laifi ne babba. Sannan kira ga hukumar makaranta, ya kamata ya zama doka a haramta wannan sign out. Allah ya sa mu gyara gaba ɗaya. Abubuwa guda biyu da ne magana, maganar sign out da ake yi da maganar wasu da suke ganin tada hatsaniya ko fitina a lokacin da suka rasa abu shine daidai. Wannan wata ɗabi'a ce ta wani mutum wanda Allah ya bashi dama, Allah ya bashi ni'ima, sai yi wa Allah ɗagawa. Duka rayuwar da muke ciki, idan Allah ya ara mun lokaci, ayoyin da zan kirawo mana da ikon Allah za su tattaro mana hukunce-hukunce da bayanan da muka tsinci kanmu ciki a yau, da kuma yadda su ɗalibai suke ganin kamar wannan wani abu ne na matakin da na fara yau shikenan na zama shugaba, ko na san girma ne kawai, kowa ya zama yana son girma da shugabanci. Ba da bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa fabaga alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Maimakon ya karɓa, kala inna ma utituhu ala ilmin indi. Allah ya ce aw nabi alam anna la qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktsaru jam'a. Allah ya ce wala yusalu an zunubihimul mujrimun. Sai dagawa, fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Qala alladhina yuriduna al-hayata dunya, abin da muke rayuwa a cikin jami'a yanzu, ya laita lana misla ma utiya qarun innahu ladhu hazzin azim. Wa qala alladhina utul ilma da'iman, kullum akwai na kirki, wailakum sawabullahi khairun liman amana wa amila salihan wa la yulqaha, Allah ya ce illa sabirun. Nan take mai abun bai yadda dagawa ba, don wanda ya sa wando ɗaya da Allah, Allah ya ce fa kasamna bihi wa bidarihi al-ardh Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. Sai na jiya suka dawo, asbaha alladhi tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Kai lallai laula amanna Allahu alaina lakasafa bina wai ka annahu la yuflihul kafirun. Mai abin ya ce tilka darul akhirah, ga inda ake neman abu ba nan duniya ba. Naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada da'iman wal aqibatu lil muttaqin. Sai Allah ya ce ga percentage ɗin da ake bayarwa, ga maki inda zaka nemi GP ɗinka ya hau. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa man ja'a bis sayyi'ati, to kaji sakamakon, fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malu. Allah ya ce akwai wani mutum da an taɓa yin sa a baya, sunansa Karuna. Kana min qaumi Musa, yana cikin mutanen Annabi Musa, mabiyi ne ga Annabi Musa. Fa baga alaihim, sai dagawa, yayi girman kai, yaga shi ba wanda ya sai tankwara shi. Ya tara kuɗin da bai jin tsoron talauci, bai jin tsoron kowa, yana da madafan iko ta fuskar kuɗi da duk abin da zai. Allah ce fa baga alaihi, sai yayi dagawa, yayi girman kai. Tare da haka Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi, mun bashi tarin dukiya, ma inna mafatihahu, tarin dukiyar da ya kai makullai, mabuɗan dukiyar, ba dukiyar ita ba, makullan. Kamar yanzu a ce cikin masallacin nan, ƙofofin nan duka da tagogin nan, windodi suna da makullai da ake kulle su. To adadin makullan ƙila ya cika hannuna. To shi inna mafatihahu, makullan dukiyar Ƙaruna, latanu'u bil usba, tana nauye yadda jama'a. In an ce usba, manyan garduna, katti katti, in suka tashi ɗaukan ba fa dukiyar ba, makullin dukiyar. Allah ya ce latanu'u, tana nauyi ga mutanen da suke usba, masu nauyi, manyan jarumai, da ƙyar suke iya ɗaukan makullan dukiyarsa. Allah ya bashi wannan damar, ya ƙyale shi, saboda Allah yana da halimanci, juriya da haƙuri, ya ƙyale ka kai inda kake so kai. Idh qala lahu qawmuhu, mutanen suka ce la tafraha, kada kai dagawa, ka kai alfahari, ka nuna kai wani ne, ka nuna kana da shi. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu dagawa. To sign out dagawa ne, nuna ka iya, nuna ka fita, nuna kai ka kai. Allah baya son dagawa, baya son, inna Allah la yuhibbul farihin, baya son masu alfahari. An baka dama guda biyu, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, ka nemi abin da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira da shi. Kudin da Allah ya baka, ilimin da Allah ya baka, matsayin da Allah ya baka da shi, ka nemi gidan lahira, ka nemi lahirarka. Ashe za a iya son dukiya, babu laifi. Za a iya son mulki, babu laifi. Za a iya son ilimi, babu laifi. Duka abin da aka baka waɗannan, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da shi. Sai dai wajen neman lahirar ba a hana a ce kuma ka ɗan ci ko ka walwala ba. Wala tansa nasibaka minad duniya. A'a, ai ba a mantar da kai a duniya ba, za ka ci, ka sha, ka sa tufafi mai kyau yadda kake so, wannan ba a hana ba. Kaka zauna cikin tsummo kara ko cikin talauci ko cikin yanayi bayan kana da dama. Kakka manta lahira. Sannan wala tansa nasibaka minad duniya. In ka tashi dukiya Allah ya baka, wa ahsin, ka kyautata mutane, ɗebi ka bayar, ba da dama da hagu, gaba da baya ka bayar. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghil fasadan fil ardi, kada ka zama mai barna. To sign out barna ne, zanga zanga a makaranta barna ce. Allah kuma ya ce kada kai barna, inna Allah la yuhibbul mufsidina, Allah baya son masu barna. Duk inda mabarnaci yake baya so. Barna fili halaliya. In ba da misali ƙwaya ɗaya, Allah ya baka, kana da kuɗi miliyan 1 ga su a aji, sai kana da mata ɗaya da yara biyu, sai ka je ka so suga kwano ɗaya, ka ce da matarka wannan gobe idan za a dafa shayi a zuba kwano ɗaya. Farko za ta kalle ka, ta ce ai yayi yawa. Ka ce ito ba kuɗi na ba ne, ki zuba mu. Ta san ka zama mahaukaci saboda fasadi. Ke kika so? A mai gida kai ka so, amma ai ba zai bayu kuma a sha ba, ɗanɗanon yayi yawa, ni dai zuba mu. Lokacin ka zama mahaukaci. Da ashe mai yin fasadi mahaukaci ne, bai sani ba ne, amma cikin hauka kawai yake. Maimakon Ƙaruna ya yarda da nasihar da aka gaya mashi, kala sai ya ce inna ma utitu ala ilmin indi. Ai ku boko dama ga da muke mun gaji abu. Inna ma utitu, an ban ne ala ilmin indi, ilimi na ne yasa aka ban wannan kujera. In ka isa kai ma ka je, ayya za ka yi kasa wallahi. Ai ba yau Allah ilimi na ne ta cancanta ta yasa na zama gwamna, ka faɗo daga ranar. Ba yau Allah wannan ilimi na ne yasa na zama darakta. A'a, taimakon Allah ne, ilimin sababi ne. In ba haka ba, wanda sun fi ka ilimin ai, sun fi ka cancanta, sun fi ka matsayi, Allah ya ara maka wannan. To dan me kai kuma za ka yi dagawa da shi?
Sai ya ce inna ma utitu ala ilmi indi, an ban ne saboda ilimi na. Allah ya ce awalam ya alam, shi bai sani ba. Qad ahlaka min qablihi min al-quruni, tabbas mun halakar da alƙaryatu da dama, man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda sun fi shi ƙarfi, duk ƙarfin da yake ji Allah ya ce mun gama da wanda ya fi, wa aka sabu jama'a ga tarin dukiyar mun halakar da su. Allah ya ce wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun, ba a tambayar laifin mai, ni ba zan zunubi a tambaye ka ba, ina ruwanka kai ba za ka yi ba. Allah ya ce dai ne ce laifin wani, ai ban yi bin nawa za a tambaya, kai naka za a tambaya, ba laifin kowa, laifin kowa shi za a tambaya, ba za a tambayi wani laifin wani ba. To ana nan Ƙaruna bai ɗauki magana ba, sai ya ɗagawa ya girman kai ya fita kilisa a cikin gari, aka yi convoy aka fita, fakaraja ala qaumihi, sai ya fita cikin mutanensa fi zinati, cikin kayan kwalliya da ƙawa da ado ya fita. To kullum waɗanda su ba su san Allah ba, in suna makaranta da sun ga wani ɗalibi ya zo da mota, to hankalinsu ya koma kan motar. Wani ma gani ke kamar yayi Allah ya san da iyayensa suka haife shi ta ɓangaren da ya fito, wani gani ke dai ba zai iya dai cewa komai ba ne. Shi yasa wanda ya tashi sai ya ce an dai ban mu a baya. Kalmar nan kai tsaye dai Allah yake gaya wa, to amma ba zai yi direct ba, shi yasa yake yin indirect. Abubuwa dai duk ga suna addu'a ma yi kake Allah mutu sai ya ga shiru, to waye mai asa addu'a da Allah yake, to amma ba zai iya ba kai tsaye sai ya kwana kwana, amma ƙarshen zancen dai waye mai bayarwa? Allah ne ke bayarwa. Kaka damu dan kaga wannan, kai baka san me Allah ya baka ba. To fa karaja ala qawmi, sai fita cikin mutanen sa fi zinati, cikin kayan kwalliya da ado. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, masu buƙatar duniya wanda duniya ce a gaban su, suka ce ya laita lana, kai mun shiga uku, kai tanmu, ina ma an ba mu misla ma utiya Qarunu, irin abin da aka ba wa Qarun, ina ma an ba mu. Innahu, shi Qarun, lazu hazzin, yana cikin masu kaso azim mai girma ma, wannan Allah ya ba su dukiya da yawa. Buri da talauci in ya haɗu akwai matsala. Su ma 'yan jarida suka rasa aikin yi kuma suke, ko kuma dai wani lokacin ana ɗan watsa jam'iyya ne saboda in kana cikin wani zafin aka ɗan saba nishaɗi akwai sauƙi sauƙi. Wata tashar kafar yaɗa labarai ta haɗa wani rahoto da ta haɗa kai akan titi, sai ta ce da kai yanzu inda Dangote zai baka biro ya ce ka rubuta wani abu a cikin dukiya, me za ka rubuta? Wani ce gaba ɗaya zan sa gaba ɗaya. Kaga rashin imani, me kun ya rage mu a raba ko ba haka ba? Ya ce dukiyar gaba ɗaya zai sa. Wani ya ce kai yayi shiru, ya ce ba da yawa ba, kawai biliyan 3 zai sa. Wallahi sun batalla wanda bai taɓa ganin miliyan 1 ba, kamar yadda masu kuɗin suke cewa in ya ga miliyan 3 hauka sai ya ruɗe, sai ya zama wani, sai ma kun gane gaba ɗaya ya samu kuɗi, ba zai iya haƙuri ba. Wani 100,000 in ya samu gaba ɗaya sai an gane zirga zirgar sa gaba ɗaya ta canza kan 100,000. 100,000 na ci a abinci gaba ɗaya wani in ya same ta duk sai kun gane, sai ma an gane wannan ɓarayi sun biyo, saboda gaba ɗaya 100,000. Ran da ka bashi miliyan 1 gaba ɗaya sabon hauka zai wallahi. To amma kaga talauci da wahalar da yake ji sai hankalinsa ya tashi. Suka ce ya laita lana, da an ba mu. Qala alladhina utul ilma, to duk lalacewa duniya akwai masu hankali da ilimi. To ilimi da natsuwa shi ake buƙata. Masu hankali da ilimi suka ce wai laku shiga ukun ku, me wani wannan me a ciki wannan convoy din menene ita wannan jiniya sai me kafin shi su sun sauka an ma manta da su ba su mutu ba suna duniya amma shafin su ya rufe, me to a ciki? Sawabullahi, ladan Allah da za ku samu matsayin aljanna, ai asara a ce ka rasa aljanna, ko ba haka ba? Ka rasa aljanna to babba asara. To wannan ko suwaye danginka ko alasawa a cikin alasa ka fito tababbe ne ka bi kowa talauci, ka rasa aljanna ai ka lalace. Suka ce sawabullahi khairu, ladan Allah shi fa alkhairi liman amana, ga wanda ya imani wa amila saliha, ya aiki da ƙwarai. Sai dai kuma wala yulqaha illa sabiruna, ba kowa ne zai iya haƙuri ya haɗu da wannan ba. Kaga an gurza wani abokinka ne kun yi makaranta ɗaya aji ɗaya, albashinsa yana ɗaukar 500,000 a matakin farko, kaga kai har yanzu kuna ƙara-ƙara da 70,000, ƙarin da za a yi maka kan ƙarin 10,000 ana ta bala'i an ƙara ma 10,000 a sa hannu albashinka ya zama 80,000. Wani ma sai ka tab wani ai ya haye yanzu yana Port Harcourt, a Port Harcourt a wani kamfani yake aiki, ai aƙalla yanzu yana ɗaukar 1 point wani abu a wata. Gaba ɗaya sai ka ji gumi na ɓullo ma saboda tare ko komai kai ka tsaya a 70,000. To kullum in baka yi haƙuri ba baka iya, za ka yi kullum kai tunaninka baka kallon to kuma ga wani shi ko 10,000 ba sa haɗuwa da ita. Wani yanzu sai sati bai samu 10,000, sati bai samu 10,000. To kai kana samun 70,000 a wata, to kaga duk sati nawa ka samu? 40,000 40, ai dubu goma goma, 40,000, ga ragowar 30,000. To wani shi a sati, wani a wata ma zai samu 10,000. To ka gode wa Allah akan wannan da ya ma, kuma baka san me zai biyo baya ba. To amma hankalin kowa sai ya tashi.
Misali, bari in ba da misali. Akwai wanda ya samu kuɗi a lokaci guda, ya tara kuɗi na fitar hankali a lokaci kankani, ya gina gida na alatu da komai, sun ɗebo iyalai da komai za su tare, aka yi hatsari da shi ya mutu. In dai kuɗin kake so, bari in gaya ma wasu irin kuɗin, ga su, ga wasu. Za ka yi fatan irin wannan yanzu? Yanzu a cikin masallacin nan waye zai ce haka? Ka tattara su, ka gama, ka yi komai da komai, ka gina gida na faɗa, ga matar da kake so ka aura, amma baka tare ba kuma an yi azdan ka mutu. To sai me? Ka ce kai gara 100 ɗin duk wata, a ce Allah, ka ce Allah ko ai za mu ji ana za a daɗe ana fuska. To shi wannan an turo mai shi lokaci gaba ɗaya da arias da fansho ɗin da gida tuti aka turo mai, ya cinye ta, bai ma gama ci bai faɗi. Ya samu amarya ta samu gadon tan iyayensu na nan, in baya ta in ba sa nan amarya tana da 1/4. To me ka samu? Babu. To ita kullum dan kaga an ba wani kaka, to dama ai ba sunan ku iri ɗaya ba. In ma sunan ku iri ɗaya, sunan baban ku iri ɗaya, in ma sunan ka da baban ku iri ɗaya, sunan kakannin ku iri ɗaya, garin ku iri ɗaya, shekarun ku iri ɗaya, fasalin ku iri ɗaya ne. To shi yasa Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatuhum. In fishi za ka yi ko faɗa mai abin, ya ce mu muke raba rayuwar gaba ɗaya, arziki mu ba da shi ga wanda muke so. Ko akwai wanda zai ce me yasa? Shi kuma dai Allah la yas'alu amma yaf'alu, ba a tambaye sa me yasa kai kaza, amma shi ke tambaye mu me muka yi. Suka ce wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabirun. Allah ya ce fa kasamna bihi, sai muka shafe ƙasa da shi. Ba zan ba da misali ga mu ba. Misali abin da ake ganin girgizar ƙasa, za ka ga mota tana tafiya kawai ta yi lu, titi ya kece ta yi ƙasa. In an ce fa kasamna bihi shine waɗanda suke a cikin kan ƙasa, kana saman ƙasa kawai ƙasa za ta ɓare kawai lu, shikenan a rufe har ka gama gaba ɗaya. Allah ce fa kasamna bihi wa bidarihi al-ardh, muka shafe da shi da gidan nashi, muka shafe su cikin ƙasa gaba ɗaya. Kuma Allah ya ce ko san wani wa ma kana lahu min fi'atin yansuruna, ba shi da wata jama'a da su taimake shi, da escort da bodyguard da duk wani abu da za a yi shi ba za su iya taimake kowa, ta kansa yake. Wa ma kana min al-muntasirin, shi baya cikin wanda za mu taimake shi jami'a abu. To kuma dama dan adam akwai regret mafi yawan lokaci. To wa asbaha alladhi tamannaw makanahu, wanda suke burin su zama wannan matsayin na shugaban jam'iyya ko shugaban ɗalibai ko shugaban kaza ko ka zama gwamna ko sai suka waye gari kuma suka ce au dama fitina ce. Wa asbaha alladhi tamannaw makanahu, wanda suke burin su zama gurin sa matakin sa, sai suka waye gari suna cewa tab wai ka anna Allah yubsidu rizqa liman yasha, wai yanzu kamar ba Allah ne yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so ba, mutumin nan kan mai arziki ba. Kai laula an manna Allahu alaina, ba dan Allah ya mana baiwa ba, mun ji wa'azi da nasihar da aka yi mana, da abun sa za mu yi mun zama ƴan aishin shata, la kasafa bina, a wata riwayar la kusufa bina, da mu ma shafewa za a idan mu gaba ɗaya a darkake mu. To idan an yi wannan, wanzu misali duk malamin duniya, malamin nan ko a ɗariƙa yake, ko a Tijjaniya yake, ko a Ƙadiriya yake, ko a Izala yake, ko a Ahlus Sunna ne, ko sufi ne, ko basalafi ne, dukansu duk yadda suka kai da saɓani, to wannan abin da zan faɗa ba sai saɓani ba. Duk malamin duniya an ka tambaye shi zai ce da kai duk mutumin da ya mutu ana bin sa bashi ba zai shiga aljanna ba. Ko duk sabanin su ba wanda zai ce a'a za ka shiga. Ka tambaye su kowa ɗaya bayan ɗaya zai ce ba za ka shiga ba. Ko da kuwa ɗakin Ka'aba kake bauta Allah, a nan kake kwana 24 hours a nan kake, ba za ka shiga aljanna ba matuƙa akwai haƙƙin wani. To sai ka zo ka zama gwamna ko ka zama ciyama ko ka zama wani, ka danna kuɗin da kai kanka baka san su ba, ka cinye su, kuma ka ba ma ka mutu ba, ka sauka akan kujera, kuma kai dai ka san da danginka na uwa da na uba, in za a tattaro gaba ɗaya ba za ka iya biyan to wani ma abu ka san ma ka ci. To yanzu misali sai kwanta a kabari, to ta yaya za ka shiga aljanna? Yanzu kafin a gama wannan hisabi kai ba ka wuce ba fu. Yanzu ko gosulo ka je ka tamu wanda hanya ya haɗu, kai kana zuwa fiw ka wuce, ka je wani kana ina ka ga wani gosulo, ka ce wani gosulo ai ni gaba ɗaya ba minti biyu ba ka wuce, ce wallahi ni awon biyu da Allah daidai kuke. To ya ballanta na gosulo na lahira ka haɗa a can a tsare ka, kuma dai ka san ba nan can ba da mun a ce Najeriya ce kasance wa ka sani wa ya san ka a lahira Alhaji ko daga ina ka zuwa ruwan Allah. Allah ce waqifuhum, ku tsai da kowa, tsai da su, innahum mas'uluna, za a tambaye su kowa. Sai summa la tus'alunna yawma idhin anin na'imi, din ni'ima walau anna idza mitna turkina lakana al-mautu rahata kullu hayy Walakinna idza mitna bu'isna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Da a ce in mun mutu ba tashin alƙiyama, da kowa ya huta. Walakinna idza mitna bu'isna, sai dai in mun mutu za a tashe mu. Wa nus'alu indaha, za a tashe mu nan, an kulli shay'in, komi. Me amfani zama ciyaman ne sai mu? To wai dan da ka zama ciyaman sai aka rama kwanaki? Ai ni ne ciyaman ka zama, eh to kai ne ciyaman sai me? Shi kenan kawai. To amma mu kuma ga talauci ga ƙara mutum girma, a kawai saboda talauci ya dame ku ta an taya mutum girma sai ki samu mala'ika. Dan adam ne, mace ce ta haife shi ta naƙuda haka yi ma ba bambanci, kawai shugaban ka ne ke mai biya inda aka ce shugabanci, daga nan shi kenan alaƙa ka da shi. Ya kare lafiyar ka, ya kare haƙƙin ka, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mai. To maimakon yi wannan ka jinjina kake mishi, girmama kamba ma shi kake, ƙara shi kake, shi kuma yana ta shi ne ciyaman na local government. To sai me? Kai ne ciyaman a lahira ma kai ne? Za ka iya ban masallacin nan gaba ɗaya ka lamance mana mai iya shege yadda muke so, za ka yi mana jan gaba. Yo ko aika aika ƙaramar hukuma wata tafi ƙarfin ciyaman. To ballantana a lahira, to ballantana shugabancin ɗalibai ba, shugaban ɗalibai. Har a zo a yi rigima a cikin makaranta ta da hankalin wani, to me a ciki? To a ƙarshe sai Allah ya ce tilka darul akhirah. Kun ganta can, sai Allah ya amfani da tilka ismul ishara ga abin da ke mai nisa. Allah ya ce tilka darul akhirah. Kun ganta can. Ko wani abu ne aka zo aka ce gashi nan kusa. Mafiya an Allah zai nuna tsada abu bai nuna abun kusa. Abinda Allah yake nuna kusa daga tashin alƙiyama sai abin da yake mai ban tsoro. To shine a Qur'ani Allah yake nushi kusa. Amma duk abin da yake daraja nesa Allah da ya ce zalikal kitab, kaga bai ce mai hada ba, zalikal kitab, dan anna maka girman littafin, ba kowa ne zai iya gane girman Alqur'ani. To a nan ma sai Allah ya ce tilka darul akhirah, kaga ta can gidan lahira kenan. Ita lahira akwai tsari. Allah ya ce naj'aluha, ita can muna sanya ta lillazina la yuriduna uluwan fil ard. To uluwan ɗin nan shi muke so yanzu mu zama, kowa ya zama ali ne a ma'aikatarsu, shine ali, shine maɗaukaki, shine babba. Allah ce ga ta can kaga gidan lahira, naj'aluha, muna sanya ta lillazina la yuriduna uluwan fil ardi, ga wanda baya son ɗaukaka. A zo a yi tashin hankali a cikin makaranta dan neman shugabancin bayan an yi zaɓe, bayan abin da aka yi, ai neman uluwi ne, wa fasadin fil ard, kuma da barna a bayan ƙasa. Wal aqibatu lil muttaqina da'iman, duk ƙarshen da za a je a dawo kyakkyawan ƙarshen mai tsoron Allah ke samu duk inda aka buga aka raya. To misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun yadda gaba ɗaya mu baya saban Allah subhanahu wataala, baya saba mishi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki ya ɗauki sahabbansa masu daraja da albarka ya je aikin haji. Gaba ɗaya mu me ya je? Ibada. Wa zai bautawa? Allah. Wa ya ce ayi? Allah ne ya ce ayi. Wa aka bautawa? Allah. Sabon Allah ne? Amma ma'aiki ce raja'ana ta'ibuna. Ma'aikin Allah sabon Allah aka yi? Ai ba sabon Allah aka yi ba. Amma saboda kankan da kai dan kai a nuna maka ladabi da tarbiyya. Ma'aiki yana dawowa sai ya ce Allah mun dawo daga aikin haji bauta maka, Allah mun dawo mana masu tuba. Yau sabon Allah kai? Ibada kai. To balantana kai mai sign out da zaka je ka taba jikin mace ko taba jikin ka, ka rubuta ko ta rubuta maka, ka gama abu ibada can ma'aiki nan karatu kai baka tabbas ka haye. Gashi ma'aiki ya ce mun dawo mana masu aibi, mana masu tuba, mana neman rahama Ubangijinmu. Kai kuma ba. Saboda haka ya kamata ɗalibai mu ji tsoron Allah, a kiyaye zanga-zanga, ba ta da albarka, ba ta da wani amfani. Bayan shi kansa ma yanayin yadda aka yi zaɓen abu ne wanda yake abin Allah wadai da bai kamata ɗalibai matasa su mai da hankali su kan wannan ba. To balantana kuma abin da ya shafi sign out, muna kira ga hukumar wannan makaranta mai albarka da fatan za ta haramta kamar yadda wasu jami'o'i suka haramta. Shikenan ma mun huta da nasiha da jan hankali gare mu a wannan ɓangaren. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu.